Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea tare da Real Madrid suna zawarcin ɗan wasan gaban Manchester City. Rahotanni daga ƙasar Ingila sun bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea tana sha'awar ɗaukar ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa na Manchester City Julian Alvarez a kakar wasa mai zuwa, a cewar jaridar Features. Kamar yadda rahoton ya nuna, ɗan wasan zai iya barin Manchester City bayan kakar wasa ɗaya kacal idan bai samu tabbacin mintunan buga wasanni masu yawa ba a filin wasa na Etihad. Haka zalika, rahotanni sun bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid tana zawarcin ɗan wasan ita ma. Shi dai Julian Alvarez ya sabunta kwantiraginsa ne da Manchester City a watannin baya-bayan nan, kuma dole ta sa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City take ajiye shi a benci, inda Erling Haaland yake buga gurbin farko. A nan kuma an bayyana cewa ɗan wasa mai shekaru 22 baya cikin shirin Xavi Hernandez a kakar wasa mai zuwa. An bayyana cewa kocin Barcelona Xavi Hernandez baya son mai tsaron baya wanda ke zaman aro a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta AC Milan, Sergio Dest, a kakar wasa mai zuwa filin wasa na Camp Nou. A cewar jaridar El Nacional, Xavi baya son sake yin aiki tare da Dest a Barcelona. An bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta AC Milan ta yanke hukuncin ƙin sayan Dest a matsayin ɗan wasanta na dindindin, inda za ta mayarwa da Barcelona ɗan wasan a ƙarshen kakar wasa ta bana, saboda yana laƙume mata albashi mai yawa. An bayyana cewa Dest yana samun mafi girman albashi a AC Milan. A cewar Capology, Dest yana samun jimillar albashin euro miliyan 4.68. Wani labari ya bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City tana son ɗaukar ɗan wasa Alphonso Davies. A cewar ɗan jaridan Sky Sports na Jamus, Florian Plettenberg ya bayyana cewa Manchester City na sha'awar siyan tauraron ɗan wasan baya na gefe na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayern Munich Alphonso Davies a lokacin kasuwar saye da sayar da 'yan wasa ta bazara. An kuma alakanta ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid da son sayan ɗan wasan ɗan ƙasar Canada. A cewar jaridar 90 Min, ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal tana sa ido sosai kan ɗan wasan Borussia Mönchengladbach Florian Neuhaus. Ɗan wasan mai shekaru 26 ya kasance ɗaya daga cikin mafi kyawun 'yan wasan tsakiya gasar Bundesliga, kuma yana cikin jerin 'yan wasan ƙasar Jamus a 'yan shekarun baya-bayan nan. A wani bayani da ya yi, Lionel Messi ya bayyana cewa Pep Guardiola shine mafi kyawun koci ga kowa a ƙwallon ƙafa. Luis Enrique yana kusa da shi a matsayi na biyu, in ji Messi. Na yi sa'ar rayuwa da yawa a matakai daban-daban a rayuwata ta ƙwallon ƙafa, amma ina tsammanin zamani na tare da Pep Guardiola yana ɗaya daga cikin mafi kyawun lokacina, in ji Lionel Messi. Wani labari ya bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid na neman sanya alƙalami a kan takarda domin tsawaita kwantiragin 'yan wasanta guda shida kafin ƙarshen watan Mayu, kamar yadda jaridar Relevo ta bayyana. An bayyana cewa tuni ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid ta sabunta kwantiragin Karim Benzema, haka zalika ta cimma yarjejeniyar sabunta kwantiragin Toni Kroos. Kawo yanzu 'yan wasa guda huɗu, Luka Modric, Marco Asensio, Nacho Fernandez da Ceballos, su ne jerin 'yan wasa guda huɗu da ƙungiyar yanzu za ta sa gaba domin ganin ta cimma yarjejeniyar sabunta kwantiraginsa a ƙarshen watan Mayun. A nan kuma an bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Besiktas na son sake siyan ɗan wasan gaba Wout Weghorst, tare da yiwuwar Manchester United za ta mayar da aron ɗan wasan mai shekaru 30 zuwa Burnley, kamar yadda jaridar Goal ta bayyana. A nan kuma an bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal tana zawarcin ɗan wasan gaban Juventus Dusan Vlahovic tare da ɗan wasan gaban Everton Dominic Calvert-Lewin domin zaɓin guda ɗaya a kasuwar saye da sayar da 'yan wasa ta bazara, in ji Football Insider. Wani labari ya bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Paris Saint-Germain PSG, wacce ke shirin sake sauya kocinta a lokacin bazara, tana cikin manyan ƙungiyoyin Turai da ke sa ido sosai kan kocin ƙungiyar ƙwallon ƙafa na Arsenal Mikel Arteta, kamar yadda jaridar Sun Sport ta bayyana. A nan kuma an bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona tana da ƙwarin gwiwar ɗaukar Ilkay Gundogan a kan yarjejeniyar kyauta bayan kwantiraginsa ya ƙare daga Manchester City a lokacin kasuwar saye da sayar da 'yan wasa ta bazara. Times Sport ce ta bayyana hakan. Wani labari ya bayyana cewa Amad Diallo zai iya komawa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United a kakar wasa mai zuwa. Manchester United na shirin dawo da Amad Diallo idan yarjejeniyar aransa ta ƙare da Sunderland a ƙarshen kakar wasan nan, in ji Manchester Evening News. Diallo ya taka rawar gani a gasar Championship a kakar wasa ta bana, kuma Erik ten Hag An rawaito zai saka ɗan wasan a cikin babbar ƙungiyarsa a shekara mai zuwa. A cewar wani rahoto daga jaridar Features, ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid ta yi imanin cewa Ferland Mendy da Dani Carvajal sun wuce matakin da ake buƙata domin gina ƙungiyar a kansu. Rahoton ya ci gaba da cewa Real Madrid na son siyan ɗan wasa Joao Cancelo, kuma za ta miƙa tayin kuɗi kusan euro miliyan 60 domin samun damar cinikin ɗan wasan mai shekaru 28, wanda a halin yanzu yake zaman aro a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayern Munich daga Manchester City. A nan kuma an bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United ta shiga cikin tseren siyan ɗan wasan tsakiya na Wolverhampton Wanderers, Matheus Nunes, a wannan lokacin ranin. A cewar Football Insider, Erik ten Hag yana son ƙarfafa 'yan wasan tsakiyarsa kafin kakar wasa ta gaba, kuma da yiwuwar Scott McTominay zai bar filin wasa na Old Trafford tare da rashin tabbas game da makomar Marcel Sabitzer. Nunes zai zama babban ƙari ga tawagar United idan aka yi la'akari da iyawarsa da gogewarsa a gasar Premier League. A nan kuma an bayyana cewa mahukuntan ƙungiyar ƙwallon ƙafa na Real Madrid ba su ɗauki mahukuntan ƙungiyar ƙwallon ƙafa na Barcelona a matsayin manyan abokan hamayya gun kawo musu cikas wajen sayo manyan 'yan wasa a nan gaba ba. Wannan dai jaridar Marca ce ta bayyana. Lallai fa ko da ka wanke ta da shekinta za ka sake ganin ta. Ina nufin shaddar kantin Mai Buta Investment. Muna da kyawawan shaddojin zamani waɗanda za su dace da kalar jikinku tare da adonku. Tabbas idan ka sayi shaddar kantin Mai Buta, za ka tabbatar da cewa ka yi dacen kayan ƙwarai akan farashi daidai aljihunka. A ɓangaren atamfofi kuwa, kantin Mai Buta lallai ya yi zarra, domin kuwa a nan ne za ku samu atamfa material, atamfa mai hula. Haka zalika a ɓangaren leshi za ku samu Lago lace, lace da scarf, Switzerland, tare da dukkan nau'in wani sabon yayin leshi na wannan zamanin. A kowane gari kuke, za ku iya siyan kayan Mai Buta ko da ba tare da kun zo ba, domin kuwa za ku saya kuma a tura muku ko da garin ku birnin Sin ne. Za ku iya siyan kayan mu kuma mu tura muku har inda kuke ba tare da wani tsaiko ko tangal-tangal ba. Ki zo, ka zo, ku zo, ku zaɓa ku darje domin taɓa adon fita kunya a dukkan lokutan bukukuwan sallah ko ɗaurin aure. Muna sai da ɗaiɗai kuma muna ba da sari a kantin Mai Buta Investment. Adireshin yana kasuwar Kantin Kwari, filin parking 'yan Tebura Mall, saman bene lamba 43, ko ku kira mu a lambobin waya kamar haka: 09044040286, ko kuma a lambar waya 08145075291. Muna da atamfa, muna da leshi, muna da shadda, to me ya rage? Kar ku manta, da zarar kun sayi kayanmu, ko da ba ku zo ba, kantin Mai Buta Investment zai tura muku da kayan ku har inda kuke a duk lokacin da kuke buƙata. Hausawa na cewa sayan nagari mai da kuɗi gida. Mai Buta Investment, a harkar kasuwanci mun san darajar kwastomominmu. Lallai fa nesa ta zo kusa, domin kuwa kamfanin Concept Tech Data and Airtime ya kawo muku hanya mafi sauƙi da za ku iya biya wayoyin hannunku tare da kwamfutocinku bukatunsu na samar musu da ingantacciyar data ko katin kira mai rahusa kuma cikin sauƙi. Da fari za ku fara sauke application ɗin CT Data a wayoyinku daga Play Store, sannan sai ku yi wa kanku rajista da application ɗin. A cikin application ɗin CT Data za ku iya siyan data ko kuma katin kira tare da biyan kuɗin wutar lantarki da kuma biyan kuɗin katikanku na DSTV, StarTime har ma da Go TV. Haka zalika za ku iya samun datar kamfanin MTN 1 gig akan naira 220, ko kuma ta kamfanin Airtel da kuma Glo har ma da 9 Mobile a CT Data application. Za ku iya bin kamfanin Concept Tech Data and Airtime a www.ctdata.com.ng. Bugu da ƙari, za ku iya bin CT Data a shafinsu na Facebook mai suna CT Data Real Concept, ko kuma ku kira su a lambobin waya kamar haka: 07045290049, ko kuma 09137242929, ko kuma a 08080465149. Sayan nagari mai da kuɗi gida.